Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da kasancewa wannan daidai sabon bidiyo. A darasinmu na yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya jiya. Idan ba manta ba, mun tsaya ne a terms and conditions, wadda in kun gani yanzu muna cikin wannan wajen. To kada ku manta, wannan hanya ne da za ku sa hankalinku wajen gane wa'innan abubuwan, saboda yana confusions na mutane akan wannan wajen. Sai ku lura, jiya mun sa terms and conditions. To yau abinda za mu sa disclaimer generator da about us, contact us. Wa'innan su ne mahimman abin da ya kamata a ce website naka yana da shi, saboda dukkan wani shafi idan kuka duba za ku ga shi yana da irin wannan abun. Amma matukan shafi in ba wannan abun, to babu fa maganan biya. Dukkan wani shafi idan kuka ga ba wannan abun, ba wani maganan biya. To da farko abin da za mu zo mu, sai mu zo mu search, sai mu sa privacy and policy. Policy generator. To sai mu searching nashi kamar haka. Muna searching nashi, gashi nan za mu yi checking tukuna. Sai ku duba ku gani, sabida abubuwan da yake wannan zai kawo muku shafuka da yawa ne. To amma ina so abin da za ku gane, zan muku amfani da wani abu ɗaya wadda shi zai ba ku dama ku gane wannan abun. Sai ku zo ku yi ƙasa. To yanzu idan kun duba gashi nan, ku dinga lura da wannan abun da zan dinga sa muku. To kamar yanzu da kuke gani, bari in sa muku maki abun ma wannan na buɗe sa, amma sai dai to in kun lura wannan shine na privacy and policy. To sai mu zo mu danna kan shi. Muna danna kan shi, kaman fiskan wancan za ku gan shi, kaman fiskan disclaimer generator. Amma wannan kun lura a sama gashi nan privacy policy generator. Sai mu zo mu sa sunan website namu, gashi nan ya kawo mana already. In dai ka taɓa yin wancan, to wannan kawai already duk zai kama ka sassa komai, URL naka duk zai kama, gashi nan a nan wajen. To sai mu zo mu danna next. Muna danna next, ya ce to nan wajen za mu zo mu danna yes. Sai nan wajen sai mu danna yes. Nan sai mu zo mu danna no, sabida mu 'yan Najeriya haka muke, ba ma iya karanta su disclaimer da sauransu. Kuma yanzu abin da ya kamata, abin da muke kuma kenan, haka muke mu 'yan Najeriya, ba mu karanta, kawai sai dai mu dinga danna next, next, next kawai haka. To amma gashi nan kamar yadda kuka ga na yi haka, to za ku yi sai ku wannan, sai ku zo ku danna next a ƙasan nan. Kuna danna next, zai ce muku sa country naku, sai ku sa ƙasan da kake. Idan kai kana Niger sai ka sa, in Kamaru kake sai ka sa. To duka sai ka zo ka yi searching na country ka, za ka dinga za ka country ka. To mu 'yan Najeriya za mu sa, saboda mu 'yan Najeriya ne cikakku. To sai ka zo ka sa state naka, za ka iya sa state naka da sauransa. To ni barin sa kowane state ma, barin sa kawai wannan, barin sa email. Idan na sa email, sai in zo in danna generate my privacy policy. Sai in zo in danna generate. Ina danna generate, kamar yadda kuka gani cewa fa ba wannan ba ne fa, ba wannan na farkon ba ne shine wanda za ku yi clicking ba fa. Gashi nan wannan na biyun ne wanda za ku zo ku yi click. Gashi nan wannan da kuke gani shine za ku zo ku danna clipboard ɗin nan, copy text. To sai ku zo kun ga ya riga yayi. Abinda za mu yi kuma, to wa'yansu sun tambaye ni cewa ya yana nuna programming da saura. Kun ga in programming muka yi copy nashi. Sai mu dawo cikin Blogger site namu, sai mu dawo cikin Blogger site namu. Bari mu duba Blogger. Sai mu dawo cikin Blogger site namu tukunna. Bari mu yi back, mu yi back, sai mu dawo cikin Blogger site namu. To yanzu muna back to Blogger. To mun dawo. To kuma sai ku zo ku lura, ba a sa wannan privacy policy a wajen posting. Gashi nan yana in page, gashi nan a saman kun lura create page, to new page. In kun lura, in kun ga a sama create post ne, to sai ku dawo da shi page. Gashi nan a nan wajen, gashi nan page a nan wajen, sai ku dawo da shi. Ku dinga lura da wannan sama, wannan kun ga create page ne.
Wani lokacin kun zo zai iya kawo muku haka. Bari in kawo muku example. Wani lokacin zai iya kawo muku haka, bari ku gani. Gashi nan yanzu ya koma create post. To ba in yana create post ba, a create post ba ake so, za ka zo ka danna nan wajen pages, sai ka zo ka yi clicking nashi. Kana clicking nashi, gashi nan, sai ka zo ka danna kamar haka. Ga wani waje ma kawai kamar kan ɗan aljani a nan, ko da yake bari mu amfani da button na sama kawai. Sai ka zo ka danna create new page. To abin da za ka yi, dama mun zo mun yi copying privacy policy ne, sai mu zo mu sa privacy policy, privacy policy. Sai mu zo mu sa policy, sai mu zo nan sai mu komar da shi in HTML view. To saboda wayansu suna tambaya, dole sai ka mai da shi in HTML view, sai ka yi haka da shi, sai ka zo ka danna ka riƙe, sai ka matse kamar yadda na gaya, sai ka yi pasting nashi. Kowa yana ji ya san paste. To kana yin pasting nashi, already ya riga ya kama ka, sai ka danna save. Kana danna save, already gashi na ya riga ya yi save. To sai mu dawo next. Next, idan mun dawo next, abinda za mu yi shine, to yanzu gashi nan terms and conditions namu ya riga ya zo, wani privacy policy namu ya yi. Sai mu zo mu gwada yin view nashi. Sai mu gwada yin view, za ku gani ba zai nuna mana a cikin in HTML ba. Zai kun ga ya nuna mana rubutu ne kawai da dokoki da sauransu, gashi nan da saura. To wannan ba ruwanka da shi. Sai mu dawo yanzu. To me ya kamata a ce mun yi? Mun sa privacy and policy, mun sa terms and conditions, sai mu sa disclaimer. Disclaimer za mu sa disclaimer, disclaimer generator. Amma na yi mistake a wannan, to zai iya correcting namu. Gashi nan disclaimer generator, gashi nan kana kawowa first in kai searching dai disclaimer generator zai kama. Gashi nan, ku duba amfani da URL, ga disclaimergenerator.net. Sai ka zo ka yi duka shafin za ka gani duk shafi ɗaya ne, amma kowanne da wannan nasa. Kun ga gashi nan duk ɗaya ne kawai. In dai ka taɓa cika ɗaya, duk zai ma saving na sunan URL naka da me da sauransu. Gashi nan yanzu duk URL namu a nan. Sai mu ƙara danna next, sai mu yi selecting country mu. Idan mun yi selecting country mu, sai ka yi selecting state. Idan ka sa state, sai ka sa local government, sai ka sa email address, sai ka zo ka danna generate my disclaimer. To gashi nan already mun riga mun yi generate my disclaimer. To sai ka zo a nan ƙasa, sai ka ƙara yin clipboard. To in mun yi, sai mu ƙara komawa cikin wannan Blogger site namu, mu sa wannan shi ma disclaimer ɗin a cikin wannan page ɗin, ba in post ba, in page. To already sai mu zo mu sa disclaimer. To sai mu zo, gashi nan yana in HTML ma, ba sai mun dawo da wannan ba. Sai mu pasting nashi, sai mun yi pasting, gashi nan already ya riga ya pasting. Sai ka zo ka danna publish. In ka danna publish, sai ka danna confirm. Wani abin da yasa nake yin darasi ɗaɗɗaya wannan a hankali a hankali, sabida mutum ya fahimci me ake nufi. Sai mu zo mu ƙara view na disclaimer. To gashi nan disclaimer generator, gashi nan su wani if kaza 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 about waye waye disclaimer, please feel free to contact us by email. Kun ga wannan email ɗin da muka sa wancan wajen, gashi nan. Idan kun lura, ga email ɗin da muka sa. To za mu zo ne yanzu, me ya rage mana? Mun sa disclaimer generator, privacy and policy, terms and conditions.
To yanzu za mu zo kuma about us. About us za mu zo mu yi searching about us, about us za mu zo mu yi searching about. To sai mun zo mun sa wannan generator ɗin fa. Gashi nan about us, bari mu sa about us generator. About us generator. To wannan mun sa generator Shopify, to ba Shopify ba, za mu zo mu sa kawai about us generator. Kaman wancan kawai about us generator. To gashi nan muna sawa zai kawo mana shine a farko, shine a farko kamar yadda kuka ga wannan. Shi kuma za ku ga site ɗin about us ɗin ya bambantu da wancan. Sai ka zo ka danna. Kana danna shi kuma abin da zai kama haka kawai zai kama, sai ka danna get started now, sai ka zo ka danna. Kana danna nan ba ruwanka kawai, sai ka zo ka sa sunan kamfanin ka, zai kawo mana ma in mun fara sawa. Gashi nan zai kawo mana, shi ma riga yayi saving email namu, shi ma zai kawo mana. To sai mu zo mu danna see your page now, sai ka danna. Kana dannawa zai ma generating. To ya riga already ya mana generating. Sai mu zo ƙasa, sai mu zo ƙasa. Gashi na ce mana medium size da me, ba ruwan mu kawai. Sai mu zo mu danna clipboard nan wajen shi za mu zo mu copy shi. Idan mun zo mu yi copy shi, to ba mu da matsala. Sai mu zo mu koma cikin wannan Blogger namu nan. Sai mu zo mu koma cikin Blogger namu. Mun ɗan gudu, mun ɗan yi nisa. Sai mu zo mu ƙara yin create new page, sai mu sa about us kamar haka da kuke gani yana mana biyu. Sai mu zo mu sa about us, about us, sai mu zo mu yi pasting a nan wajen. Mu yi pasting already shikenan ya riga ya paste. Sai mu confirm. Bari mu duba time saboda sakamakon minti ya 12 da kyar ma wannan ya ɗauru a website, wataƙila sai dai YouTube channel. To assalamu alaikum, insha Allah a nan za mu tsaya. Darasi na gaba za mu sa contact us.